الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma badu, ‘yan uwa masu albarka, ne muku sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A barkanmu da haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci a inda muke sa ran gabatar muku da wani ƙwarya-ƙwaryen shiri wanda ya shafi wato tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu kira wannan shiri da suna sanin makamar ilimin tafsiri a taƙaice. Wannan shiri, ‘yan uwa masu albarka, ya samo wato asali ne daga tunanin cewa akwai buƙatar tattaunawa da ƙarawa juna sani da fahimtar da 'yan uwa ɗaliban ilimi da sauran al'umma da sauran masu saurare game da makamar ilimin tafsirin Alƙur'ani mai girma, musamman ganin kusantowar watan azumin Ramadana mai albarka, wanda galibi a cikin al'adar mu a wannan wata muna shagaltuwa da al'amuran Alƙur'ani ta fuskar karanta shi da tilawarsa da maimaita haddasa da kuma uwa uba halartar wato majalisai na tafsirin Alƙur'ani mai girma a kusan dukkanin ƙauyuka da biranen ƙasashenmu. Ana irin waɗannan tafsirai kuma har sun zame mana wata al'ada daga cikin al'adunmu masu kyau insha Allah. To ganin yadda al'amura suka kai suka kawo da kuma irin yadda wasu abubuwan suke fita daga lissafin da ya kamata su shiga, to shine muka ga dacewar daga wannan gidan TV namu mai albarka na Albani TV Kainuwa Dashen Allah, akwai buƙatar mu ma a matsayinmu na masu ƙoƙarin ganin cewa sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yaɗu da ilimi mai inganci, muka ga dacewar mu gayyato ɗaya daga cikin malamanmu a nan garin Zaria don ya ba mu gudunmawa ta fuskar tattaunawa ko da a taƙaice ne game da abin da ya shafi wannan fanni na tafsirin Alƙur'ani mai girma, da fatan 'yan uwa su amfana da wannan tattaunawa insha Allah. Kamar yadda na ambata, wannan zai zama darasi na farko kenan, wanda muna fatan mai darasa akalla guda biyar a cikin wannan shiri na sanin makamar ilimin tafsiri. Alhamdulillahi, mun samu haɗin kai da goyon baya da kuma amincewar ɗaya daga cikin malamanmu a wannan lardi na ƙasar Zaria, wato Malam Bashir Lawal Muhammad, wanda sanannen malami ne a gunku yan uwa masu albarka. Ya ba mu dama don mu tattauna da shi akan wannan fage, kuma alhamdulillahi ga malam ya riga ya shigo cikin wannan wuri da ake yaɗa waɗannan shirye-shirye. Algatu malam, barka da isowa.
Akramakallah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, barkan Zufa.
An kwana lafiya, algatu malam? Ya shirye-shiryen azumi kuma?
To, alhamdulillah, Allah
Ya harkokin siyasa, tun na san malam dai baya noman rani.
To, ai siyasan ma ba na yi.
Allah shiga ta mala. Ai daga ai siyasa ai sai da malamai, algatu malam.
To, Allah shi kyauta.
To Allah dai ya samu dace.
Manyan malamai suke yi.
Eh, to alhamdulillah. To algatu malam, kaji wannan matashiya ta mu.
Gaskiya.
Muna so ne mu samu wani ɗan abu da zai zama guziri ga shiga cikin wannan wata na Ramadan, musamman game da al'amarin tafsirin Alkur'ani mai girma.
Gaskiya.
To shine muka ga dacewar a yi wannan tattaunawa da fatan yan uwa su amfana. Zan so mu fara da batu akan wai menene tafsirin Alkur'ani, algatu malam.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma badu, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Muna muku fatan alkhairi a duk inda kuke a wannan duniya ta Ubangijin halittu. Muna muku fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu rayuwarmu gabaki ɗaya albarka.
Amin.
To, in an ce tafsiri, wani fanni ne ko wani ilimi daga cikin ilmoma wanda wasu malamai suna ganin su ne ilmoma guda uku wanda suka fi kowane ilimi daraja.
Na'am. Oh.
Ilimin farko shine ilimin tafsiri wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani.
Na'am.
Ilimi na biyu shine ilimi na hadisi, riwayarsa da kuma sanin kanikancin yadda ake gane ingancinsa, abin da ake ce ma diraya.
Diraya kenan. Na'am.
Sannan na uku shine ilimin fiqh, usulinsa, wato tuwasinsa da kuma rassansa.
Na'am.
Duka waɗannan shi kuma fikihu dama sukan kasa shi gida biyu, su ce alfikihul akbar da alfikihul asgar, kamar yadda ake danganta ma al'imamu Abu Hanifa cewa kusan shi ya fara faɗin haka. In an ce alfikihul akbar ana nufin aƙida, abin da ya shafi hukunce-hukuncen da suka shafi kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da tabbatar da rukunan imanin nan guda shida a dunkulensu da kuma rarrabensu. To sai kuma fikihu yadda za a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala a aikace. To tafsiri, in an ce tafsiri kalma ce ta larabci. Malamai sun tattauna akan kalmar, suka ce asalinta daga alfasru. In an ce alfasru shine alkashfu. Al-Imamu Suyuti a wajensa a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an shi yana ganin juya kalmar akai daga alfasru. To asalin kalmar ba ita bace ta alfasru din, ba fa'un bace farko, safrun. Ya ce maqlubun min as-safri. As-safru shine al-kashf wal izhar. A bayyana abu, a fito da shi, a bankaɗo shi kuma ya fito fili. To sai suka ce haka. To ko da ba a ce maqlubi ba, dama akan samu irin waɗannan kalmomin da ake ce musu mutaradifat, kuma su zama sun kusanci juna hatta a yanayin kusan yadda ake lafazi da su, a sautin su.
A sautin su
Sannan kuma haruffansu su zama adadi ɗaya.
Haka ne.
As-safru, al-fasru, duka gabaki ɗaya. To in an ce haka a larabci kenan, saboda haka in an ce at-tafsir taf'il ne ga masu harkar larabci, wato taf'il mai da abu ya zama wani abu. Yawwa. Saboda haka an ce tafsir ana nufin al-kashfu, al-izhar, al-idah, al-ifsah, al-bayan da sauran duk waɗansu kalmomi waɗanda suke da alaƙa da bayyana abu, da fitowa da shi fili, da bayyana shi balo-balo, da fito da wani abin da yake ɓoyayye a cikinsa. Wannan shi ne A harshen larabci in an ce a tafsir.
A luga kenan.
To amma a wajen malaman Ƙur'ani to sun kawo wata kuma kalma wacce take da alaƙa da tafsir ɗin, ita ce at-ta'wil. A wajen manya-manyan malamai magabata ba su bambanta tsakanin sun ce at-tafsir da at-ta'wil. Kuma Malam Ibn Taymiyyah almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin As-Sawa'iqul Mursala abin da ya tafi akai kenan, cewa kalmar at-ta'wil ita ce kalmar at-tafsir. Kafin su can al-Imam Ibn Jarir al-Tabari, wanda ana ganin shine farkon wanda littafin sai ya fara bayyana cikakke na tafsiri. To shi ma akan haka yake ya tafi akan wannan. Shi yasa za a ga tun daga sunan littafin nasa sai ya sa masa suna Jami'ul Bayan an Tawili Ayil Qur'an. To ita kuma kalma at-ta'wil kalma ce da take komawa, al-Imam Ibn Faris ya ce kalma ce da ke da asali biyu. Asali na farko shine ibtida'u shay'i, asali na biyu shi kuma shine intiha'u shay'i. Ibtida'u shay'i shine wanda ake cewa awwalu, sai ya zama ana da thani. Kaga kalmar ta'wil awwalu. Shi yasa hatta kalmar sai a ce awwala yu'awwilu ta'wilan. To farko kenan. To sai kuma asali na biyu al-intiha, ƙarshen abu, aƙibarsa, sakamakonsa, masirinsa, marji'insa, wato abin da yake komawa zuwa gare shi. To shine ita ce ma'ana ta biyu. To wannan ma'anar ta biyu ita ce ma'anar ta fi dacewa da ma'anar ta'wil a wajen malaman tafsiri. Domin idan aka faɗi aya aka fassara ta, to abin da ake so ina ma'anarta ake son ta kai, me makomar ma'anarta. To sai suka ce da at-ta'wil da at-tafsir ma'anarsu ɗaya. Wannan da yawan malamai abin da suka tafi a kai kenan. Kuma mun ɗauki wannan babban malami al-Imam Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi alaihi, kaga maganarsa tana da ƙarfi, wanda ya rasu shekara ta 310. Saboda haka malami ne na farko-farko daga cikin malamai magabata waɗanda tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nisa. Tabi'ai da yake riwaya a wajensu ya kawo tafsiransu ko sahabbai wanda suke fassara ayoyin Alƙur'ani, za a ga sanadin bai da tsawo, wato silsilar ba ta da tsawo tsakanin shi da su. To fahimtar sa kenan. To da kalmar tafsiri da kalmar tawili dukkaninsu sun zo a cikin Alƙur'ani. Kalmar tafsiri a waje ɗaya ta zo a cikin Alƙur'ani kakaf.
Wala ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Furqan yana raddi ga kafirai da suke bayanin cewa manzon Allah su sama shi ya kirkira Alƙur'ani, suna ganin ɗabi'un manzon Allah sama ba su musu ba, su suke aiko wani annabi amma ba mutum ba, mala'ika suke son a aiko.
Na'am.
To shine a cikin dai tattaunawa da Allah subhanahu wataala yake yi da su kafirai na mayar musu da martani, sai ce wala ya'tunaka bi mathali, ba za su taɓa zuwa maka da wani misali wanda ya shafe ka ko ya shafi littafin mu ba ko ya shafe mu mu kanmu a game da sifofin Allah da sunayen Allah, illa ji'naka bil haqq, face sai mun zo maka da abin da yake shine gaskiya, nasu ƙarya ne, wa ahsana tafsira, kuma wanda ya fi kyawun a fassara shi a bayyana shi.
Eh. Mm. Mm. Allah akbar.
Duk wanda aka ma bayani zai ji abin ya kama kwakwalwar shi.
Na'am. Mm.
Ita kuma kalmar tawil ta zo a cikin Alkur'ani ita ma a wurare da yawa.
Mm.
Ta fi kalmar tafsiri, domin tafsiri sau ɗaya ta zo, amma kalmar ta'wil ta zo da a wurare da yawa.
Eh.
Misali, Allah madaukakin sarki na faɗi: huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah.
Wabtigha'a ta'wila.
Yanzu mun samu kalmomi guda biyu.
Na'am. Eh. Ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wil.
Mun samu kalmomi guda biyu.
Na'am.
Dukansu ta'wil ta sun zo a nan.
Mm.
Kuma fassara shi ne aƙiba, wato makoma, makomar abu, fassarar abu.
Hukuma. Eh.
To wasu kuma malaman sai suka ce a'a, ta'wil daban, tafsir daban.
Tafsir daban.
Suka ce idan an ce tafsir shine tawdihul alfaz, tawdihul alfaz kawai, bayyana lafazi, a fassara lafazi.
Na'am.
Amma idan aka ce at-ta'wil shine tawdihul ma'ani, wato a fito da ma'anar abu, a bayyana ma'anar abu ba lafazinsa ba.
Mm.
Misali, kamar an ce at-tafsir shine kamar a ce ba ni baki in baka fassara. Amma idan an ce at-ta'wil shine a zurfafa bayani, yawwa, a yi nutso a cikin abin da kalma ta kunsa, yawwa, kalma ko kuma jumla.
Oh. Ta'wil. A yi nutso cikin nassoshin, eh.
Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake ce ma tafsiri kawai shine tawdihul kalimat, kalmomi ake nufi, a fassara kalmomi.
Na'am. Mm.
Waɗancan kuma sai suka ce at-ta'wil shi kuma shine tawdihul jumal.
Tawdihul To.
Yawwa, daga nan ne ma a cikin nau'in tafsiri, kamar yadda za mu gani, ake da abin da ake ce mishi tafsirul ijmali da kuma a tafsirul tahlili da makamantan dai haka da malamai suke bincike a kai.
Na'am. Mm. To yanzu kenan algata malam, kamar mu abin da ake a ƙasan nan wanda ake yi a ja baƙi da larabci a fassara da Hausa ko da Nufanci, to shi tafsiri na kenan ma shi a ilmance ko kuwa?
To tafsiri ne, amma an yi itimadi, wasu na itimadi da littafan wasu malamai.
Eh.
Ba su aikinsu shine tarjama suke da yawa.
Eh.
Za su yawwa isar da saƙo suke yi.
Isar da kawai.
Wancan an rubuta da larabci, wani malami ya riga ya gama aikin.
Mm.
To su kuma malamanmu kuma sai su ɗauka, su kuma sai su riƙa fassara mana da yaren da muke fahimta.
Mm. Eh.
Wajen Hausawa a fassara musu da Hausa, wajen Nufawa a fassara musu, Fulani a fassara musu, kowa dai da irin nashi.
Nufawa da Nufanci, Fulani, eh, Kanuri, kowa gwargwadon yarensu. To kenan yanzu in muka kalli duk wannan bayanin a dunkule, shi tafsiri dai a bisa yadda malamai suka faɗa shine ƙoƙarin kusanto da ma'anonin Alƙur'ani gwargwadon eh, ba mu zo kan shi ba.
Yawwa. Eh, ƙwarai. Wanda dama ba mu zo kan shi ba ai. Duk wannan dama muna so mu fito da abin ne yadda malamai suke tattauna a kai da kuma wancan kalma.
Eh. To.
Ai ta ukun su ita ce tarjama.
To, tarjama.
Yawwa, ita ma tana da alaƙa da tafsirul Qur'an da ta'wilul Qur'an.
Na'am.
Kusan ba a samu saɓani akan yardar magabata akan yin su ba.
Na'am.
Amma abin da ake da saɓani akai shine hal yutarjamu al-Qur'an aw tutarjamu ma'anihi yawwa, shin Qur'ani zai iya yiwa a ɗauki lafuzzansa a ce an yi ba ni baki in baka fassara da wani yare na daban?
Ila lughatin ukhra kenan. Na'am. Da wani yare daban. Shine wannan abin da muke yi din.
Yawwa, tarjama.
Eh, wannan da muke ake ma mana mu baƙaƙen fata misali.
Yawwa, yawwa, wanda ake. To amma dai ƙauli rajihi ya halasta.
Ya halasta.
Wannan shine abin da da yawa daga cikin magabata malamai suka tafi a kai, cewa ai Allah madaukakin sarki da ya ce ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu.
Eh. Na'am. Na'am.
To daga cikin bayanin shine Allah maɗaukaki sarki kuma ce ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira.
Kafatan linnas. Na'am.
Ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'a.
Mm.
Manzon sallama Allah ya aiko shi daga dukkan mutane gabaki ɗaya.
Na'am.
Sannan kuma Allah madaukakin sarki daga cikin ayoyinsa waqtilafu alsinatikum wa alwanikum.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Abin nan harsunan mu sun sassaɓa. To sai malamai suka ce lalle daga cikin darurar tabbatar wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumi li yubayyana lahum, to ya zama akwai tarjama.
Gaskiya ne. Bilisani qaumihi liyubayyana lahum. Eh.
Tun wannan shine za a haɗa ayoyin wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas.
Linnas. Eh.
To kuma waqtalafat lughatu haula'in nasi,
Eh.
yarukan waɗannan mutane sun bambanta. To wannan kenan tarjama kenan. To a dunkule in an ce tafsirin Alƙur'ani shine ƙoƙarin fito da manufofin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kunsa su a cikin littafinsa mai tsarki, ya aiko manzansa sallallahu alaihi wasallam da shi ta hanyar ilmoma wanda malamai suka aza su a matsayin sharaɗi na duk wanda zai ɗauka waɗannan ma'anonin ya fito da su gwagwadon iyawa.
Alaihi wasallam. To na ganin malamin tafi kan wannan magana da ka faɗa yanzu, maganar ilmomi.
Yawwa, yawwa,
Ma'ana kenan akwai wasu qualifications na ilimi da mutum ya kamata a zama ya same su kafin ya kutsa cikin wannan fage.
yawwa, ƙwarai, ƙwarai, lallai.
To alga ta mala a mana fashin baki akan waɗannan.
To, kafin nan bari mu yi shimfiɗa akan tambayar da kai ɗazu cewa mu ƙasarmu da ake ɗaukan shin tafsiri ake yi?
Na'am. Eh, yawwa.
Asali magabata abin da suke yi shine kafin ma rubuta wannan littafin ya ake tafsirin.
Na'am. Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya ce masa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim.
Na'am.
Mun saukan maka da littafi domin ka yi ma mutane sharhi, ka musu tafsiri, ka musu bayani abin da ya dunkuli ka warware musu, abin da aka sake shi ka iya masa da baibayi, abin da aka game shi ka iya ware wasu ababe ka ce ban da su.
Wanda mm. Mm.
Duk yana cikin litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, domin ka musu bayanin abin da aka sassaukar musu.
Na'am. Litubayyana lahum, litubayyana lin-nas. Eh. Mm.
To manzo Allah sama shine farkon wanda ya fara tafsirin littafin Allah subhanahu wataala.
Alaihi salatu wassalam.
Shi yasa za mu ji insha Allah wasu a wajen wasu malamai suna ganin tafsirin da manzon Allah sama yayi da kansa to ya fi ma ka ɗauki abin da malamai suke ce mishi tafsirul Qur'ani bil Qur'an, domin nan manzon sama shine da kanshi ya buga masa stampi.
Mm.
Amma an ka ce tafsirul Qur'ani bil Qur'an, kila ijtihadin ka ne ka gano waccan ayar ta fassara waccan.
Cewa waccan aya ina ga ta fassara waccan.
Amma idan manzon sama ne da kansa ya fassara ya ce wannan ayar ga fassararta, to shi kenan yanzu maganarsa ta yanke maganar kowa.
Eh. Shikenan aiki ya gama. Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa.
To manzon sama yana tafsiri.
Na'am.
Bayan rasuwarsa sahabbansa sun kasance suna tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma duk ba a da littafi da ake da shi.
Mm. Haka ne.
Su Larabawa ne, tabi'ai su riƙa yin tafsiri, duk wannan sun yi.
Mm.
Magabata duk sun yi tafsiri bayan su. To daga baya sai ya zama an fara rubuta tafsiri a matsayin littafi. Kamar yadda muka faɗa, akwai malaman da aka danganta musu tafsirai, amma zai wuya ka iya samun tafsirin nasu dunkulalle a waje ɗaya.
Haka ne.
Amma tafsirin da ya fara bayyana a ban ƙasa a ce ga shi dunkulalle cikakken tafsiri tun daga bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin har min aljinnati wan nas, to tafsirin al-imam Ibn Jarir al-Tabari shine ya fara bayyana a ban ƙasa, sai bayan sa irin su tafsirin Ibn Abi Hatim Razi da makamantansu waɗanda suka biyo baya, wanda shi ma nashi ba cikakke ba ne.
Cikakke. Zuwa mina jannati wa nas. Eh, Arrazi. Ba cikakke ba ne ƙwarai kuwa.
Daga baya an ɗiɗɗibo wasu daga cikin tafsirin Ibn Jarir al-Tabari aka kammala masa su.
Mm.
To amma dai waɗannan tafsirai ne da ake kasu da riwaya.
Na'am.
Akwai wasu waɗanda ba cikakku ba, na irin su Abdulrazzaq As-San'ani yana da tafsiri amma ba cikakke ba ne, shi ma tafsiri ne da riwaya, yana kawo maganganun sahabbai da maganganun tabi'ai.
Mm. Mm.
To bayan duk wannan lokacin ya tsawaita ya tsawaita ya tsawaita ya tsawaita, to mu ƙasashenmu ai ba da yawa ba irin wannan tafsirin ake yi ba.
Haka ne.
Akan ɗauki littafi ne misali a shekarun baya tafsirin da ya fi zama sha'i'i shine tafsirin manya-manyan malamai guda biyu, Jalaluddin Mahalli da kuma Jalaluddin Suyuti rahmatullahi alaihima, tafsirul Jalalaini shine tafsirin da ake ɗauka a dogara da shi wajen fassara ma mutane.
Jalalaini. Mm. Amin. Haka ne.
Shine har ma wasu a Ramadan sai a sako kullum juz'i ɗaya za a yi, wato hizbi biyu, kwana 30 A'a.
Eh, sauka biyu kenan. Sauka ɗaya.
Yawa, sauka ɗaya. Akwai wajajen da aka ce suna sauka biyu, amma dai da yawa sauka ɗaya ake.
Sauka ɗaya Kullum juzi'i.
kullum aka zo aka zauna. Yawwa, kullum za a yi juz'i. Wato hizbi biyu ke. Kaga Kwanaki 30 za a yi hizbi 60.
Cikin kwana 30.
To haka ake yi. To bayan nan ne sai zuwa Malam Abubakar Gumi ya zo ya ma tafsirin Jalalaini ɗin aiki. Ana iya cewa ya ciccire wasu abubuwa. A yanzu dai ba muna iya cewa ya masa taƙiƙi. Ya fitar da wasu abubuwan da yake ganin bai kamata su zauna a ciki ba. Sannan kuma ya sa wasu ababen da ya kamata yake
Ko kuma dai a ce kamar tahzibi ne kenan.
Yawwa, ko tahzibi. Duka dai.
Ya fi kama da tahzibi.
har da ta'aliki ma.
Da Ta'aliki.
Duk ya masa a ciki. To ya ciccire wasu abubuwa, ya ƙara wasu abubuwa. To sai ya zama tafsiran da ake dogaro da su kusan a ƙasar mu, a ƙasashen mu nan daga nan har Nijar da Chadi. To Yawwa, inda ake magana da Hausa.
Duk inda ake magana da Hausa galibi.
Waɗannan su ne littattafai biyu da ake dogaro da su. Tafsirul Jalalaini, sai kuma tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Gumi, wanda shi ma kanin wancan ne ko kuma abokin tafiyarsa. To amma malamai a can da, a irin wancan tafsirin da ake magana kansa, wanda mutum zai zo ya ɗau aya da kansa ya fassara, ya fitar da bayanan da yake ganin sun cancanta, to sai suka sa ma abin ƙa'idoji. Shine tambayar da kuka yi cewa waɗanne ilmoma ne ake da buƙata a yi. To kama al-Imam Suyuti a cikin al-Itqan fi Ulumil Qur'an da kuma littafinsa at-Tahbir fi Usul tafsir, shi ya kawo wasu ilmoma 15 waɗanda sai mutum ya cika su a matsayin sharaɗi ne mutum ya ji tsoron Allah, sai ya cika waɗannan sharaɗin sannan zai ɗauki littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya fassara. Amma fa da irin wancan tafsirin.
Irin nasu na malamai ɗin nan.
Yawwa, irin nasu na malamai. Tsakani da Allah, magana gaskiya ke. Domin wannan ai amma mutum aiki ne. An mishi aiki an
Wato kamar mutum zai zama mustaƙilli kenan, mujtahidi, ya zaman kansa.
zama Da kan shi.
In ma dai ya karanta na wani, sai dai don neman ƙarin fassara, ba wai don ya dogara da shi ba.
To
Sai ya iya ilimi 15.
Yawwa, ilimi 15. Ilimi na farko shine, wasu daga ciki za mu faɗi. Domin wasu ma suna shiga cikin wasu ne. Misali, kaga ya raba ilmul balaga sai da ya kasa shi gida uku. Kaga akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi'a. Waɗannan ilmoman guda uku. To kaga mu za Balaga.
mu iya cewa akwai balaga. Eh, gaskiya ne.
Ilimi na farko shine ilimin Alqur'ani Gaskiya abin da suka faɗi, duk mutumin da zai ɗauki littafin Allah, da yawan malamai sun tafi akan cewa na farko sharaɗinsa ya haddace shi.
shi kanshi.
Sai suka ce in bai iya haddace shi ba, to ya laushi. Ya laushi a bakin shi. Ta yadda kowace aya zai iya hasaso ta ba tare da matsala. Wanda an ce hadda, kaga hadda gaske fa ake nufi. Mutum zai zama ya san al-mutashabihatul lafziyya. Ya san su, misali a kawo aya zai ya san irin ta tazo a cikin me bambancin kaza a can, me bambancin waccan da ta can. Kissoshi da aka
Kissoshin nan da aka maimaita su a wurare.
Annabi Adam alayhi salam, me bambancin kissar Annabi Musa a cikin suratu Al-Baqara da ta suratu Al-A'raf suratu Hud, da ta suratu Taha.
da ta Qasas,
Duk me bambancin su ne aka faɗi a can, wani lafazi aka amfani da shi a nan. To gaskiya Yawwa, to hadda ta gaske.
wannan sai an bautu sosai Ba wai hadda ta musabaka ba kenan.
Yawwa, ba hadda kawai wanda mutum zai je a ce shi kenan yayi na ɗaya ko yayi kaza. Hadda gaske sosai.
Hadda ta ilimi.
Yawwa, hadda ta ilimi irin wanda magabatan mu suke yi ko kuma irin wanda ake yin ta a tsangaya.
Wanda za a ci kanzo A yawwa.
Yawwa, a dandake mutum. Yawwa, mutum ya dandaku ya
A ci kanzo a yi kwarkwata tukunna sannan a yi ta.
Irin ta.
Wanda da ana ganin ma bai yi ka yi ta in baka yi kirci ba.
Gaskiya ne. Kwarai. To irin wannan hadda ake suke buƙata, sharaɗin mufassiri na Alƙur'ani wanda zai ɗauki littafin Allah da kansa ya fassara. To bayan nan kuma sai ilmomin da suke da alaƙa da Alƙur'ani. Ilmomin da suke da alaƙa da Alƙur'ani, gaskiya malamai sun yawaita su. Al-Imam Ibn al-Arabi Al-Maliki rahmatullahi alaihi a cikin littafin sa Qanun Ta'wil ya kai ya faɗi cewa sun kai wajen 30,000.
Ilmomi.
Fannuna al-fununul muta'alliqatu bil Qur'an ko al-ulumul muta'alliqatu bil Qur'an.
30,000, algatu
30,000. Haka ya faɗi a cikin Qanun Ta'wil nasa. Sun kai 30,000. Amma al-Imam Burhanuddin Az-Zarkashi, Badruddin Az-Zarkashi, a cikin littafin al-Burhan fi ulumil Qur'an, To shi ya taƙaita su, ya kawo su kusan sun kai fannona kusan 400 wanda suke da alaƙa da Alƙur'ani. Sanin meye wa wace sura, wace aya ce, wace sura ce Makkiya, wacce ce madaniya, wacce ce aka sauka ma manzo Allah sama fi abin nan safariya, wacce ce hadariya, wacce ce lailiya, wacce ce nahariya.
Al safar ko hadariya, na'am, ko lailiya, Nahariya, na'am.
Irin wannan duka ilmoman, sanin abin da ya shafi na ayar da ta goge wata da ayar da aka goge, ayar da aka saki ma'anarta a matsayin mutlaka da kuma ayar da aka takaita ma'anarta muƙayyada, ayar da aka game hukunce-hukuncenta da kuma ayar da aka keɓe wasu hukunce-hukunce a cewa to al'am wal khas na Alƙur'ani.
Eh. Nasikh wal mansukh. Eh. Muqayyada. Wal khas, na'am.
Sanin wannan da sauran fannonin da suke da alaƙa da Alƙur'ani, asbabun nuzul, ad-dama'ir, al-izhar wal idmar.
Da asbabun nuzul. Eh. Eh.
Wani zubin a faɗi suna a ce inna Allah, wani zubin a ce innahu.
Innahu.
Yawwa, duk irin waɗannan ana da buƙatar su. Al'ulumul muta'alliqatu bil Qur'an wa ma aktharaha, suna da yawa.
La hawla wala quwwata illa billah.
To suka ce dole sai mutum ya ba da kansa, ya zauna ya koyi waɗannan karatuttuka. Kuma alhamdulillah malamai duk sun yi rubuce. Yanzu misali a ce mutum ya samu waɗannan littafai guda biyu ya karanta, littafin Al-Burhan fi ulumil Qur'an na Zarkashi da littafin Al-Itqan fi ulumil Qur'an na As-Suyuti.
Gaskiya. Na Suyuti.
Wannan littafan sun ishi mutum gaskiya fi sabilillahi, zai fita da ma'arifa sosai ƙwarai ta abin da ya shafi abubuwan da suke da alaƙa da Yawwa, ya zauna gaban malami ya karanta, ya yi nazari a kansu, wannan sun ishi mutum.
Ya san makamar ilmomin da suke da alaƙa da Qur'ani ƙwarai da gaske. Inda ya samu malami da ya san abin da yake.
Kafin su kuma akwai ƙanana ƙananan su, irin su at-Tahbir fi usul tafsir na shi al-Imam Suyuti, ga littafan waƙe-waƙe ne a Dr.
Suyuti, na'am.
Sa'udu Shuraim yana da Al-Habir.
Na'am. Na'am. Alfiya ce ita ko kuwa?
Bai kai ba, a baitota ne ba su fi 100 da wani abu ba.
To, ya ƙararrama ce ma shi.
Kuma ya kawo ga na Zamzami ita ma.
Eh, manzumatu Zamzami.
Sannan shi Shuraim da kansa ya yi ma kansa sharhi.
Wato shi Shuraim wannan da ake jin tilawarsa?
Yawwa, Shuraim liman dai limamin harami wanda ya ritaya kwanan nan.
Eh, na'am. Eh, washe shi ma ba dama ne shi ma.
Yawwa. Kwarai sosai sosai. To wannan littafi nasa gaskiya yana da kyau. Sannan akwai wani matashi da shi ma ya rubuta wata manzumarsa ta kai wajen kusan baituta 250, ita ma akwai ta.
Eh. Na'am.
Wannan duk suna da fa'idoji sosai, mutum ya zauna ya karanta su a gaban malami inda yana son ya zama mai tafsiri, domin sanin ilmomin da suke da alaƙa da Alƙur'ani.
Na'am.
Ka gangara irin abin da ya shafi alƙira'at. Nan muna dunkule su ne, ba za mu kawo su kamar yadda Al-Imam Suyuti ya ambata ba.
Eh.
Ilmul qira'at, ƙira'o'in Alƙur'ani.
Na'am.
Na farko ya san ƙira'o'in da aka tabbatar da mutawatirai ne, sannan kuma ya san ƙira'o'in da suke shawaz, ƙira'o'i ne waɗanda suke shazzai, da kuma tasirin kowace ƙira'a a wajen fassara.
Shawaz, eh. Wajen to wanda irin bambancin da suke haifarwa wajen fasara.
Wannan yana yawwa da bambancin da suke wajen istinbatin hukunci.
Eh.
To duk wannan mutum yana da buƙatar a ce ya tsaya ya koyi waɗannan ƙira'at. Alal aƙalli mutum ya koyi waɗannan ƙira'o'in bakwai ko kuma 10. Ƙira'o'i bakwai ya itimadi da littafin al-Imam Ash-Shatibi, Hirzul Amani Wajhu Tahani.
Shatibi.
Ya ishi mutum ya karanta wannan ƙira'o'i guda bakwai. Sannan ƙira'o'i guda 10 ne ya ɗauki Taibatun Nashr fil Qira'at al-Ashr na al-Imam Ibn al-Jazari, mutum yayi da kuma shuruh ɗinsu.
Na'am.
Ya ɗauki sharhi, ko da sharhi ɗai-ɗai dai mutum ya karanta. Al-Imam Ibn al-Jazari ya yi sharhin kayansa da kansa, An-Nashr fil Qira'at al-Ashr.
Eh. Na'am.
Sannan shi ma a littafin al-Imam Shatibi, yawwa, shi kenan.
Ya yi nashi na yi na mai ƙaramin ƙarfi kenan.
Al-Imam Shatibi shi ma ga sharhuhan da aka yi masa nan, kamar littafin Abdul Fattah al-Qadi al-Wafi yana da kyau daga cikin shuruh da aka ma abin nan, ko Sirajul Qari.
Eh. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan shuruh ne na Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, to alal aqal.
Eh. Wato wanda bayan ka koya a gaban malami kuma za ka zo ka yi nazari, ka bi sawunsu don fahimtar abubuwa sosai.
Yawwa, yawwa, ƙwarai. Babbar fa'idar ita ce ba sai mutum ya zama a ce ya ƙware sosai a a'a, ya san bambance furushul huruf ɗin, ya san usul na ƙira'at da kuma furushul huruf.
Ya zama kowanne dai kana da farshul huruf. Eh. Da furushul huruf.
Yawwa, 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 shi ke.
Usul da ƙawa'id na kowace riwaya ko ƙira'a da kuma furush ɗin da ke tsakaninsu.
Yawwa, to mutum ya san waɗannan saboda tasirinsu a tafsiri.
Na'am. Eh.
Yanzu misali ko da tafsirin Malam Abubakar Gumi mutum ya ɗauka.
Na'am.
Malam ya ce a cikin muƙaddimar Raddul Azhan, ai cewa zai kawo Riwayar Hafsu, domin ita ce riwaya sha'i'a a garuruwan.
Na'am. Hafsu, eh. Na'am.
To amma kuma zai haɗa ya riƙa kawo riwayar Warshu.
Warshu, eh.
To ka gani. Sannan Malam Abdullahi Gwandu a cikin littafin sa Diya'ut Ta'wil, ai shi ma yakan kawo ikhtilaful qira'at a cikin tafsirin nasa.
Na'am. Diya'u Ta'wil. Na'am.
In ya kawo zai ce to wane ga kuma yadda ya karanta, domin fitar da tasirin bambancin wannan ƙira'a ko farshul harfi ɗin da kuma wancan da kuma wancan ƙira'a wajen fitar da ma'ana da istinbati na hukunci a cikin Alƙur'ani mai girma.
Eh. Wajen fitar da ma'ana da wajen fitar da ma'ana. Eh, da istinbati na hukunce.
To wannan ilmomin da suke da alaƙa da Alƙur'ani kenan a taƙaice. Kai akwai waɗanda suka faɗi cewa har da tajwidi.
Tajwidi wannan na yan Islamiyya.
Ƙwarai, tajwidi wannan nan da ake yi, wannan tajwidi sun nunin sakina da tanwini da waye da waye da waye da su waye da waye da waye.
Eh, da shi ma kan mutum ya rena shi.
Suka ce kan mutum ya rena shi abin da ya shafi tafsirin Alƙur'ani mai girma, domin duka ilmoma ne da suke ma Alƙur'ani hidima.
Gaskiya ne.
Shi kuma mai tafsiri so yake ya fito da manufofin Allah maɗaukakin sarki da ya kunsa su a cikin littafinsa daidai gwagwadon iyawarsa a bisa ƙa'idojin da malamai suka tabbatar.
Eh. Eh.
To wannan na farko kenan.
Na'am. Ilmomin Alƙur'ani a taƙaice.
Ilmomin Alƙur'ani ya zama yana da wannan. To na biyu shine ulumul hadith. To a nan ake kada maza. Ulumul hadith.
Allah ya gata wala.
Saboda bai yiwuwa mutum ya ɗauki Alƙur'ani mai girma ya fassara da ka ko kuma ya fassara yadda yake so. Dole mutum yana buƙatar tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai gaskiya suna faɗi suna cewa asalin ɓatar mutane wanda suke danganta kansu zuwa ga musulunci, ƙungiyoyin ɓata nake nufi na bid'o'i, ahlul ahwa, yawwa, sun ɓata ne wajen aje tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗauki abin da molan kansu ya faɗa musu.
Na'am. Na'am, na'am. Eh, irin Mu'tazila da sauransu da Khawarij. To.
To dole mutum yana buƙatar sanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayarsa da dirayarsa. San wannan. Malamanmu me yasa suka rubuce-rubuce akan asbabun nuzul? Asbabun nuzul.
Asbabun nuzul, na'am.
Mafi yawanci asbabun nuzul daga wa ake jin su? Daga manzon Allah sallallahu alaihi ko kuma sahabbansa.
Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai su ba da labari, eh.
Yau wasu ba da labari su ce kaza ya faru, kaza ya faru, shi yasa aka saukar da aya kaza.
Sannan aka saukar da aya kaza. Haka.
Tambaya aka ma manzon Allah sallallahu alaihi, manzon sama ya zo yi bayani akan kaza, ko kuma manzon sama yi takririn aya kaza, ya tabbatar da hukuncinta.
Na'am.
To hadisin manzon Allah sallallahu alaihi mutum ya koye shi da sanin ilmomansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan wasu daga cikin malamai sai ce nan mutum zai iya zama muƙallidi.
To, tunda fage ne mai wai sha'ani.
Yawwa, yawwa, fage ne mai faɗi, fage ne mai zurfi.
Eh.
A cikin malamanmu wanda suke tafsiri na taɓa sauraron wani malami yake faɗi yake cewa in zai yi tahdhiru darsi, zai shirya tafsiri, to sai ya kira wani abokin shi kuma ƙwararre ne a cikin ilimin hadisi, sai ya ce masa ga hadisi kaza, ga hadisi kaza, da Allah ne hukunce hukuncen su.
Na'am. Hadisi shi ko. To.
In abin ya shafi sira, sai ya karanta ya faɗa masa, sai ya tabbatar masa sun inganta ko ba su inganta ba.
Na'am. Sai ya ware masu kyau ya aji sauran.
Yawwa, sai ya ware. To kaga wannan yana da tasiri domin an shigar a cikin tafsiri na Alƙur'ani da girma ababen da ba su inganta ba da yawa.
Alaikum.
Daga cikin abubuwan da aka shigar akwai hadisan fada'il suwa, wanda wasu malamai sun sa ma kansu ka'ida in za su rubuta tafsiri to kowace sura sai sun buɗe ta da hadisin falalarta.
Eh. Eh.
To irin su Alqadi Baidawi da makamantansa.
Eh, na'am.
To irin waɗannan, irin su Alwahidi.
Na'am, na'am.
To irin wannan kaga mutum wajibi ne mutum ya zama ya san ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya zama yana da wata jaka wacce ta cika da sanin hadisan su kan kansu, sannan kuma ya zama yana da wata jakar a gefe guda ita kuma ta kanikancin waɗannan hadisan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin waɗannan hadisan da ya tara sun cancanta ya amfani da su wajen tafsirin Alƙur'ani mai girma?
Na'am.
Ko ba su cancanta ba a wajen faɗin falalar sura, a wajen fassara kalmomi?
Eh.
Abin da zai ba mutum ƙarfin gwiwa a game da wannan, kusan duk littafanmu na sunna sai da suka ware kitabun tafsir.
Haka ne.
Farawa da Aljami'u Sahih na al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi, yana da kitabun tafsir, kuma kitabun tafsir yana cikin kutub da wato littafan da suka kwashi kaso mai tsoka a cikin Sahihul Bukhari.
Imam Bukhari. Na hadisi. Eh.
Ya kawo su.
Abin zai burge mutum bayan hadisan manzon sama da maganganun sahabbai har da maganganun malaman lugha.
Eh. Eh.
Duka al-Imam Bukhari ya kawowa ya yawaita kawo su a ciki.
Eh, sosai kuwa ƙwarai. Ya yawaita kawo su,
To wannan kenan. In mutum ya zo Muslim,
Da kuma malam hadisan abin nan fato misali kamar kisoshin labaran mutanen da annabawa da al'ummomi su ma fa.
yawwa, to za mu zo kansu Isra'iliyat ba, yawwa, za mu zo kansu, yawwa, eh sosai.
Na dan na ga suna da farin jini sosai a
To ga su. Sannan al-Imam Muslim shi ma haka yana da kitabut tafsir.
Na eh. Oh.
Al-Imam Tirmidhi akwai kitabut tafsir a cikin
Cikin Jami'ar Tirmidhi.
Jami'ar Tirmidhi. To duk waɗannan ababen suna shaida akan yadda ke nuna muhimmancin ilimin hadisi kenan a game da malamin tafsir.
Wato shi malamin tafsiri kenan ba zai keɓanta ya ce shi malamin tafsiri ba ne, ba ruwan shi da sauran sau kamar yadda sauran malamai kana iya keɓanta kai ka ce kai yanzu malamin tarihi ne, ba ruwanka da wata harka.
Kwarai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai, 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 ƙwarai. Duk da shi kan shi ɗin ai khudh min kulli shay'in shay'a ko eh to yawwa,
Eh, haka ne. Ba maganin irin wato irin tsarin nan da boko a ce ni specialist ne akan kaza.
yawwa, al-ulum yusa'idu ba'daha ba'dan.
Na'am.
Ya a musulunci ilmu ma wani na taimakon wani ne.
Eh.
Kafin mutum ya takhassusi to sai ya zama mutafanni.
Na. Haka.
Mutum zai yi tafannuni, to daga baya kuma sai zo sai ya tsoke, yawwa, sai ya zaɓi ɗaya ya ƙarar da rayuwarsa kuma akan wannan.
Sai dai sai tsuke. Na'am.
Wannan magabata da malamai duk suna ba da shawara kan wannan kuma suna ƙarfafa.
Eh.
Har ma in mutum ya kalli tarihin zai kamar ta zama wata ƙa'ida a rayuwarsu.
Eh. Mm.
Yanzu aka ce Ibn Hajar rahmatullahi alaihi, da yawa wasu kawai sun ɗauka malamin hadisi ne, to babban alƙali ne, babban alƙali a fiqh, malamin lugha, malamin kaza.
Eh. Eh. Malamin hadisi ne kawai. Ƙwarai kuwa, kuma malamin tarihi ne, malamin lugha ne, ƙwarai.
Shi yasa mutum ya ɗauki Ibn al-Qayyim, eh, kagan mutum ya kalli zai zata ko wani malami ne na aƙida kawai ko kuma wani malami na suluki, eh, abin da ya shafi cututtukan zuciya.
Eh. Sosai. Eh. Eh, irin likitan zuciya. Eh. Eh.
To malami ne na lugha. Kaga al-Imam Suyuti sai da ya kawo shi a cikin tarihin malaman lugha na shi, eh, Bughyatul Wa'a, sai da ya kawo tarihinsa a ciki a matsayin masanin lugha ne shi.
A cikin abin nan Baqiyatul Wa'a. Eh. Eh.
To haka irin wannan, in mutum ya ɗauki irin su Alqadi Iyad, sai ya ɗauka kawai kila malamin banda a shifa ba abin da ya yi, ya san malamin haka, yau a fannin sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Eh, malamin ƙaunar manzo Allah.
To kaga sai da Alkifti ya kawo tarihinsa a cikin Inbahu Ruwat, wanda tarihin malaman lugha ne da nahwu da tasrifi da adabi ya kawo tarihinsa.
Eh. Eh. Na'am. Gaskiya ne, kusan duk malamai na baya-bayan nan haka suke da wannan salon.
Yawwa, yawwa, to suna da wannan, in suka faɗaɗa to sai kuma sai su zo su tsoke kansu a wata, yawwa, a wani lungu fara ɗaya, shi kenan, saboda lungunan na da yawa.
Eh. Su sha ko ina su tsotsa su tsotsa sai su dawo. Eh, sai su gudu na da yawa.
To wannan hadisi kenan. A ƙarƙashin abin da ya shafi hadisi, abin da ka faɗa na Isra'iliyat, kissoshin waɗanda suka gabace mu, ya malamin tafsiri zai yi mu'amala da su, ya zai yi mu'amala da su.
Na'am. Na'am.
Kaga duk waɗannan akwai su. Shi yasa al-Imam Ibn Kathir a muqaddimar tafsirinsa, tafsirin Qur'an al-Azim, sai da ya shimfiɗa akan Isra'iliyat wa kaifa yata'amalu ma'a al-mufassir bi kitabillah.
Na'am. Eh.
Mutumin da zai fassara littafin Allah zai mu'amala da su.
Eh.
Ya ake samu su?
Na'am.
Waɗanne ne suka inganta, waɗanne ne ba su, domin ba dukansu ba ne ba su inganta.
Ba duka su, eh, sosai.
Da yawa wasu an ce al-Isra'iliyat suna ɗauka cewa wani abu ne kawai da za a kwashe shi duka gabaki ɗaya zuba a bola.
Ai watsi da shi. Eh, ba haka ba ne.
Akwai waɗanda suka inganta, akwai Isra'iliyat a cikin Bukhari, akwai Isra'iliyat a cikin Muslim.
Sosai kuwa. Eh.
Duk abin da aka ba da labarin shi na al'ummatan da suka gabace mu.
Na'am.
Hadisin salasatul ladina awaw ila ghari, hadisi mashhuri, hadisin tawassuli, hadisin Isra'ili ne wannan.
Labarin, na'am. Isra'iliya ce. Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Domin tarihin waɗanda suka gabace mu, irin maganganun sama da za a ji ce kana fi man kana qablakum rajulun, kaga Isra'iliya ne.
Kana qablakum. Eh, na'am. Mm.
To wanne ne ya inganta, wanne ne bai inganta ba, ya ake mu'amala da su? Wannan muqaddimar ta al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alayhi a tafsirinsa tana da muhimmanci sosai.
Na'am. Gaskiya ne, malamai suna zuga ta sosai.
Ya kamata a ce duk malamin tafsiri a ce ya karanta ta kuma ya fahimce ta sosai kafin ya ɗau littafin Allah ya ce zai yi fassararsa.
Mm. Na'am.
To duk wannan yana cin ilimin hadisi da ake buƙatar malamin hadisi ya zama ya san shi, malamin tafsiri, mutumin da zai tafsirin littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ya san waɗannan abubuwa.
Malamin tafsiri. Aikin da yawa daga to.
Ƙwarai da gaske.
To mu ɗan tsallaka wani ilimin mu na kar.
To na gaba shine ilimin lugha.
Na'am.
Domin Alƙur'ani Allah ya masa kirari, ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan.
Qur'an. Na'am.
Allah ya sanya Alƙur'ani.
Qur'anan Arabiyyan ghayra zi waje.
To gashi nan. To duk wannan Allah madauki ya tabbatar da littafinsa cewa balarabe ne.
Wannan ya kawo malamai suke bincike a cikin ulumul Qur'an, shin akwai wasu kalmomi waɗanda suke ba na larabci ba a cikin Alƙur'ani ko ba su?
Na'am.
Da saɓanin da suke da tattaunawar da suke, wanda kuma wannan wani fanni ne, sun kawo misalai irin su mishka, kalmar mishkatu da makamantansu, duk sun kawo su a matsayin cewa larabci ne ko ba larabci ba ne.
Eh. Na'am. Na'am.
To larabci wajibi ne ga mutumin da zai ɗau littafin Allah subhanahu wa ta'ala, alal aƙalli a ce nahawu. Malamin tafsiri, mutumin da zai tafsirin Alƙur'ani, ya zama li'irabi ba matsalarsa ba ce, yana da ido akan ƙa'idoji na nahau, ya ake gina kalma, wace kalma ce in aka ɗauke ta aka gabatar da ita akan wata ba za ta ɗauka ba,
Yana da ido akan. Na'am. Eh.
ya ake, ya larabci yake haɗa kalmomi a tanzimul Qur'ani, ya Qur'ani, ya siyaƙin Qur'ani yake, yawwa, zubin zancen Alƙur'ani ya yake, ya za a yi mutum ya iya fito da shi ƙwaƙwalwar shi ko zuciyar shi su iya ba shi cewa gashi nan tsarin ya tafi a tsare mai ban sha'awa.
Na'am. Wato zubin zance.
To nahau, tasrifi, jujjuyawa kalmomin Alƙur'ani, waccan kalmar daga ina take, waccan kalmar daga ina take.
Na'am.
Ba zo a tarihin da muka yi na tawili muka ce asali biyu ce, ibtida'u shay'i da intiha'u, awwalu shay'i, awwal, thani, thalis, sannan kuma at-ta'wil, aqiba kenan, intihai.
Na'am. Na'am. Da intihau. Akiba.
To duk wannan kuma kalmomi ne da suke cikin Alƙur'ani.
Haka ne.
Abin nan, kalmar sakhira, sinin khami dugu da ra'u,
Na'am. Na'am. Dara'u.
ya take zuwa a ciki? Fattakhastumuhum sikhriyan liyattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya.
Biya. Sukhuriya.
To wancan sukhriyan, wannan sikhri, me bambancin su?
Sukhuriya. Eh.
Tasrifi shine ilmu sarf, shine zai fito ma da mutum ma'anar wannan ya iya gane me ake nufi da su. Sannan na uku a ƙarƙashin wannan shine as-sawwal lughawiyya din, kalmomin da sanin mutum ya san ma'ano, ya san kalmomi su a kan kansu, ba yadda ake tsago su ba.
Na'am. Wato vocabulary abin nan kenan.
Yawwa, su vocabularies na larabci, mutum ya zama yana da su, yawwa, ya san su sosai, kowace kalma ko kuma da yawa daga cikin kalmomi da an ambata ma mutum to ya san ma'anarta da kuma yadda ake amfani da ita a ciki.
Eh. Mutum yana da malaka wajen eh. Eh. Na'am.
Sannan kuma sai ilimin adabi. Ilimin adabi wato abin da ya shafi al'adun Larabawa.
To.
Al'adun Larabawa da kuma yadda suke amfani da harshensu. Domin al'ada ba a raba ta da harshe.
Haka ne.
Harshe bai rabuwa da al'ada.
Eh.
Dole mutum ya san tarihi. Da yawa daga cikin abin da ya ja mana ɓanna ko ya jawo ɓanna aka yi ta wannan abubuwan, wancan mutumin na Kano wanda aka kama shi aka ɗaure shi.
Eh. Wannan Audu Jabiri ɗin da ake cewa.
To da ya zo ya taɓa nasa cikin matsalolin da an ka kalle za ka san bai san al'adun Larabawa.
Eh, yana ɗabbaka al'adun mutanen inda yake rayuwa.
Yawwa, shi kawai garinsu shi yake kallo, saboda haka zai ɗauki wannan ya aiwatar da shi akan nasusan shari'a.
Eh, al'adar da aka haife shi a ciki. Eh. Yawwa, abin da ake kallo a garin su mara kyau to dole a kalle shi a haka ma a wani zamani can a wata al'umma can daban.
Kwarai, da yawa nakan buga ma ɗalibai misalin wannan da hadisin manzon sama da ke cikin Bukhari. Manzon sama ya ce inna mathali fikum mathalun nadhiri al-uryan. Misali na a wajen ku kamar misalin mai gargaɗi ne tsirara.
La hawla wala quwwata illa billah.
To ya mutum annabi sama ya faɗi yana cin Bukhari.
Eh.
To me ake nufi? Malamai sai suka ce wanda bai san adabin larabci ba zai iya fahimtar wannan ba.
Ƙwarai kuwa.
Balarabe idan ya ga wani abu na tashin hankali a bayan gari, to sai ya cire kayansa a jahiliyya.
Eh. Na'am.
Ya cire kayansa sai ya shigo gari babu tufafi a jikinsa.
A guje. Eh. Na'am.
To da sun gan shi, to ba wanda zai karyata shi.
Na'am. Haka ne.
Abu na farko da zai zo musu, a shi ma ya sha da kyar, ga shi ko kaya ba a jikinsa.
Ya sha da Eh.
Eh, yawwa, duk abin da zai faɗi.
To duk abin da ya faɗa za a.
To sai manzon sama tun da kalmar su sun al'ada su ce wannan, sai ya ɗauko ta sai ya ce ni a wajen ku bai kamata ku karyata ni ba.
Na'am. Kamar yadda ba a ƙaryata irin wancan.
Yawwa, kamar yadda ba ku karyata annazirul uryan in yazo ya ce muku ga mahara nan a bayan gari za su shigo su darkake ku, kuke gazgata shi.
Eh. Na'am.
To ni ma matsayina a wajen ku haka ne.
Eh.
Domin ni abin da nake muku gargaɗi a kai ya fi wancan abin da yake muku gargaɗi.
Bayan gari.
Shi yana muku gargaɗi ne kan cewa ga magabta nan sun zo mahara Za su darkake gaban ku.
Mahara. Eh. Ni ko ina ga muku wuta ne.
Ni ko wutar lahira nake muku gargaɗi a kai.
Ƙwarai da gaske. Eh.
To wannan sai mutum ya fahimci adabi. Adabin larabci yana da tasiri a wajen fahimta Alƙur'ani mai girma.
Kuma ina ganin algata malam, ban katse ka ba, wannan ya daga cikin abin da zan iya cewa mafi yawan masu tafsiri suna da ƙarancin bashi muhimmanci.
To
Ana ganin wata sabga ce kawai ta 'yan boko ko 'yan ba ruwana da Allah.
kaga ba daidai ba ne wannan.
Eh.
Ai ba zai yiwu ba. Shi yasa duk lokacin da mutum ya rena wani ilimi, to zai zo nan gaba kuma ya ga mahimmancinsa, zai shiga wata da'ira, zai shiga wata wani lungu, wata sarƙaƙiyar da za ta nuna masa cewa wannan ilimin shine zai warware masa abin da yake nema a wannan lokacin.
Eh, to zai bashi mamaki kuwa. Wata sarƙaƙiya. Ya buƙaci ilimin nan. Gaskiya ne. Eh.
To gaskiya adabi yana da tasiri matuƙa sosai, gwaggwadon san gwaggwadon mutum. Ai da adabi akwai kissa, duk da sanadinta yana da rauni, ya abin da Nafi'u al-Azraq, kissarsa da Nafi'u al-Azraq al-Khariji, yawwa, shugaban yan azarika khawarijawa, zaman zuwan da ya tattauna da Ibn Abbas.
Na'am. Na'am. Shugaban 'yan azarika ɗin nan. Eh, na'am. Ibn Abbas, eh, akwai
Kissa tana da rauni, amma dai abin yana da ban sha'awa kuma ya kama da gaske.
eh Masailu Nafi ibn al-Azraq, eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa. To wannan baitota da Ibn Abbas aka ce ya riƙa buga masa misali da shi, ya zo ya tambaye shi, ya ce masa kalmar wasila da Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasilata wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun.
Na'am.
Sai ya ce mal wasila? Sai ya ce al wasilatu al hajatu. Ya ce me ake nufi da wasila da Allah ya ce wabtagu ilayhi wasila? Sai ya ce buƙata. Sai ya ce wa hal ta'rifu al arabu dhalika fi kalamiha?
Na'am.
Laraba sun san wannan a cikin maganganunsu? Sai ya ce a amma sami'ta an tarata yaqul inna ar-rijala lahum ilayki wasilatun an ya'khudhuki taqahhuli wa takhattabi.
Eh.
Kaga lahum ilayki wasilatun,
Sida. Ay lakum ilayki haja.
lakum ilayki haja. To haka yi ta kawo masa kalmomi gharibul Qur'an, kalmomin da suke baki wanda suke buƙata a fassara su a cikin Alqur'ani, yana kawo masa, yana kafa masa hujja da baitota na Larabci.
Na'am. Na'am.
To su kuma baitotan Larabci ai a adabi ake koyar su.
Haka yake, ƙwarai kuwa.
To wannan ana da buƙatar sa, malamin tafsiri yana da buƙatar wannan. Shi yasa za mu ga malamanmu da suka yi rubutu, za ga bini bini za ka ga suna ba wannan muhimmanci.
Eh, gaskiya ne. Wannan shi.
A nan shi yasa za mu ga hatta tafsiri ma sai da malamai suka ware suka yi rubutu akan tafsiri ne wanda yake ba lugha muhimmanci. A fannin harshen Larabci, a fito da sirrin harshen Larabci da ke cikin Alƙur'ani mai girma.
To. Haka.
Magabata sun yi rubuce-rubuce a kai, wasu kuma sun riƙa ɗibowa suna sa a tafsirinsu. Yanzu Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Jami'ul Ahkam, Al-Jami' li Ahkamil Qur'an, ba fiqhu kawai ya ba muhimmanci ba, har da masail na lugha.
Na'am. Daga kan Qur'an. Eh, yana yawan kawo masail na lugha ƙwarai da gaske.
Yawwa, banda ko irin su Abu Hayyan al-Andalusi a cikin Al-Bahr al-Muhit, wanda shi zallar tafsiri ne ma na lugha.
Sai eh na lugha irin su Zamakhshari.
Banda irin su Zamakhshari ba Mu'tazili, wanda shi nashi tafsiri ne bayani na balaga.
Ah. Na bayani. Shi kan shi Ibn Kathir ma ba bar shi baya ba wani lokaci.
Yawwa, shi ma Ibn Kathir gashi zai baka aqida safiya, lafiyayya aqida, ya baka matsalolin fiqh, ya kawo maka tarihi, ya tahqiqin hadisi duk a ciki.
Eh, eh, na'am. Eh, zai ta hakikin masail na fiqh. Eh, amma kuma ba a barin shi baya wajen lugha.
Sannan kuma har lugan ma sai ka ga ya kama baituta ka.
Ba a bar shi baya. Sai ka samu wata fa'ida ma da zaka neme ta aziza in ba wajen shi ba.
Kwarai, ƙwarai, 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 khabayis zawaya, ƙwarai,
Eh, wato dai kenan kusan wannan abu ne sananne a al'adar malamai.
ƙwarai da gaske.
Daga baya ne aka samu wannan taƙa'usin.
Yawwa, ƙwarai. To tafsiri ne mai kula da lugar abu harshen Larabci wani shishshike ne daga cikin shika-shikai na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda bai iya yiwuwa a ce mutum ya tafsiri wanda yake son ya kuɓuta, tafsiri lafiyayye, a ce kuma mutum ba ruwan shi da harshen Larabci.
Na'am. Na ilimi. Na'am. Kenan a irin wannan zamanin da za ka ga wani ma algata malam yana zama ya tafsirin Alƙur'ani amma bai iya yin jawabi na larabci jimla 10 lafiyayya. To wannan ba ƙaramin ta'addanci ba ne ga ilimi kenan.
Wallahi da matsala sosai. Wannan yana cin abin da ya shafe mu a ƙasar mu. Ina tuno wani labari da ake ba da, akwai wani limami daga cikin limamanmu da aka yi, ya rasu, Allah ya gafarta masa. Aka ce lokacin da za a yi interview na limanci, Malam Abubakar Gumi shi ya shugabanci zama.
Na'am. Na'am.
Sai ya musu wata dabara, sai ya ɗauko takarda ya ba su, ya ce kowa ya je ya rubuta huɗu ba. To shi kaɗai iya rubutawa. Dalilin da ya sa ya zama wannan ya samu wannan matsayi.
Ya samu
To wannan amana ce gaskiya.
In Allah zai ce ya saukar da littafinsa da harshen Larabci, to wace hujja mutum yake da ita da zai yi watsi da harshen Larabci ya ce shi ba ruwan shi da harshen Larabci? Har ma ya zama ana sukan mu, ana ganin cewa harkar Larabci harka ce ta wasu waɗanda ba su damu da addini ba.
Eh, gaskiya. Wannan akwai
Ba daidai ba ne wannan tunanin. Malamanmu magabata malamai ne na nahawu, malamai ne na lugha. In mutum ya ɗauki al-Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi, suna ganin shi wani mutum ne na daban a cikin ma harshen Larabci.
ƙwarai da gaske.
Al-Imam kai maganganun su ma mutum yana ji ai kai mutum ya san.
Ka san ƙwarewa ce babba.
Shi yasa wani Abul Hasan Ali An-Nadawi yake faɗi, yake cewa shi a wajensa da za a bar shi littafanmu na nasosanmu da muke da su, abin da ya shafi hadisi da littafan fiqh da waye da waye, sun ishe mu ma mu koyi lugha.
Na'am. Gaskiya ne.
Nusus da muke nema na karantar da ɗalibai, to za mu iya ciro su a cikin makarantar da su. Sannan manya-manyan malamanmu da ake da su, muke da su, sun ishe mu su zama udaba'u.
Ƙwarai da gaske.
Amma daga baya sai aka samu wani alfisamun nakid ɗin, aka raba tsakanin lugar Larabci da kuma abin da ya shafi darussan Musulunci.
Right. Da Islamiyat
Wannan kuma makirci ne na Turawa da suka zo suka yi wannan, muka bi su.
na Turawa. Yanzu muka ɗauki kamar misali ko da Malam Abdullahi Gwandu, jiba irin ƙwarewarsa a Larabci da irin waƙe-waƙen da yake da su.
Jibe shi Nadir zaman. Ƙwarai, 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 ƙwarai.
To abu al'amarin da yana buƙatan wani sabon lale kenan.
Lallai yana buƙatar lallai.
Algatu malam, kai magana akan ilmomi yanzu aƙalla guda uku kenan ko?
Eh, hadisi, lugha.
Shi kan shi ilmomin Alƙur'ani, ilmomin hadisi, ilmomin lugha.
Yawwa, muna dunƙule su.
To ko za a bar magana kan ilmomi haka don ka tsorata mutane da yawa sai mu sake ɗaukar wannan.
A'a, ai ba tsoratawa ba ne. Ana faɗin abin da yake na haƙiƙa ne.
Eh, haka ne.
Gara a san cewa aikin aiki ne.
Eh, eh, gara mutum in zai shafa kanshi lafiya.
Dan amana ce gaskiya. Gaskiya fi sabila wasu malamai suna faɗi suna cewa mutum ya tsaya ya duba.
Eh,
In ya tabbatar da ba zai iya cika waɗannan ƙa'idojin ba, to abin da ya ko dai ya je ya nema ya koya ko kuma ya ajiye aikin.
sai hau kan ne Gaskiya ne, musamman a ƙasashenmu da babu wata raƙaba hukumiyya da za ta tantance ta ce sai wani sai wani.
Wannan ita ce amana. Ƙwarai, ƙwarai. Shi ke kuma azumi ya zo kowa za ka je a zo a ɗauki rediyo, za a sa gidajen rediyo, za a sa gidajen talabijin, mutane ma su rasa yawwa duk ga su nan, wani ma da kanshi sai shige ɗakin shi ko masallacin shi, shi ke ne abinsa live streaming.
Balantana yanzu zamanin nan na social media, ko ba san maka a rediyo ba, eh, za ka ji ma abun har da mata ma, har da mata in ta rasa miji kawai ta kama tafsiri.
A'udhu billahi. Allah shi kyauta.
Allah ya kyauta.
Allah shi kyauta.
Yan uwa masu albarka, ina ganin za mu saurara a nan saboda yadda lokaci ya mana halin nasa, amma insha Allah za mu dawo bayan wannan takaitaccen hutu don sanya ƙasar na biyu insha Allah, saboda malam ya ci gaba da tattaunawa. Algatu malam, za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci.
Babu damuwa insha Allah.
Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا، زين الشهور.